Cikin sashin namu na Ko Kun San, sashin da ke kawo muku tarihin abubuwa daban-daban wanda wasu kun san su, wasu ko ba ku san su ba. To a yau sashin ya ziyarci garin Rigacikun, kuma Malam Ishaq shine galadiman garin na Rigacikun, shine wanda ya mana cikakken bayani game da tarihin garin Rigacikun. Ga yadda firar tamu ta kasance tare da shi.
To, ainihin cikakken tarihin Rigacikun, Filani Rigacikun su suka kafa Rigacikun. Sun taso asalinsu inda suka taso daga Katsina, mutanen Ruma, Rimayen Katsina, asalinsu daga nan suke. Daga nan ka yanke shawara, sun yi shekaru a Kano, yadda su iyayenmu suke ba mu labari. Amma a matsayin kiwo, kafin su taso daga Katsina inda suke, sai da suka aika ma sarkin Kano na wannan lokacin, sunan shi ne ba su gaya man ba. Suka aiko suka ce za su yi kiwo, suka aiko jakada, ba irin tashi na yanzu barkatai ba, saboda yawan da suke da shi, za su shigo ƙasan Kano su yi kiwo wajen mai martaba sarkin Kano. Ya ba su izini, suka sauka a Kano, suka shigo. To, sun yi shekaru a Kano, akwai har a cikin zuri'ansu aurayya ya shiga a cikin zuri'ansu na wannan lokacin, har sun aurar da ya a cikin gidan sarkin Kano. To, suna zaune, suna zaune a nan shekaru. To, sai kuma Allah ya nufin za su bar ƙasan Kano, za su shigo ƙasan Zazzau. Suka turo jakadansu, musamman tun da gari guda ne suke tafe. Suka turo jakada zuwa mai martaba sarkin Zazzau a na wannan lokacin. Ka gane ko? Ya zo ya sanar da su za su zo ƙasan Zazzau su kiwo, saboda Allah ya sa suna da jama'a da dabbobi ba ƙanƙani ba, kowanne yana da rukuni shi. Mai martaba sarkin Zazzau na wannan lokacin ya ba su dama suka shigo ƙasan Zazzau. Sai suka yi masauki a Kunkumi, Kunkumi nan ƙasan Zaria. Akwai 'yan uwa duk suna nan. To, daga nan suna zaune sun yi shekaru a nan wurin. Lokacin ana yaƙe-yaƙe haka, irin yaƙin Kwari da Baka ɗin nan, ba irin yanzu yaƙi dai wanda ake kama bayi. Sai suka ce suna son su je su yi gari inda za su zauna, su daina tashi su sauka nan, su sauka nan ɗin nan, su daina. Shi ne suka yanke shawara, suka turo Ishaƙa, ana ce da shi Ishaƙa, da jama'a mutum uku, su ne na huɗu. A lokacin nan ba jirgi ba mota, a dawaki suke duka. Suka zo su duba wurin da za su yi gari su zauna. To, sun nufo daga Kunkumi suna tafe, sai Allah ya kaddara, hukuncin Allah da yawa ke, sai wajen gadan nan na Sobawa, wannan gada inda aka yi aikin nan, sai suka samu wani tsoho bayan sallan azahar, tsakanin sallan azahar da al'asar. Sai ya ce a wannan lokacin shi tsoho ne, sai ya ce musu, "Samari, ina za ku?" Suka ce an turo su ne su zo su duba wurin da za su zauna su yi gari. Ga la'asar ta gabato, mai sallar la'asar, daga nan sai muka yi jam'i, sai ku haye ku zo. Suka haƙura suka bi maganin shi. La'asar ta yi, aka yi jam'in sallah na la'asar. Ashe wannan mutum tsoho wannan malami ne masanin hisabi. To, sai akwai gwado a ɗaure haka, ashe ƙur'ani ne a ciki. Sai ya kwance, sai ya buɗe, ya karanta wasu ayoyi daga cikin ƙur'ani, ya karanta, sai ya musu irin bugun hisabi ɗin nan. Ashe mabugun hisabi ne wannan malamin. Ya ce, "To, idan kun tsallake wannan rafi, ita wannan gadan Sobawa, ku sa fuskan ku kudu, za ku samu wata rafi. Ita kuma in kun je, ita ne wannan rafin wannan tsakanin wajen gidan Alhaji Ibrahim Zelani. Idan kuka je, in kuka tsallake wannan wurin, shi kuma ku sa fuskan kudu ku yi tafiya, za ku tadda wata rafi nan gaba, ita ne na Angon Mahauta. To, a wannan tsakanin wancan rafi da wannan rafi za ku yi gari, za ku kuma zauna lafiya, ba rigima ba yaƙe-yaƙe." Alhamdulillah, shukuran, muna ma Allah godiya, tunda abin da tarihin da ya nuna, Rigacikun muna zaune lafiya gwargwadon halin aka dubi zamani yadda ake, muna zaune lafiya. Da suka je, suka ya zo ya ga haka, shi Isiyaku kenan wanda suka turo shi da shi da jama'an shi. To, suka sari wannan gida, shine ainihin farkon gida na Rigacikun. Ina maka maganan wannan wurin dauji ne, furukukin daji, sai an samu hanyar Da za a bi ne don dai halin Fulani ne, sai sun samu lokacin Fulatancin ne sosai, sun samu hanyar da za su shigo su abin nan. Shine suka zo suka samu wannan, suka sari wannan gida.
Yanzu baba, kana nufin wannan gidan da muke ciki shine gidan farko a wannan garin Rigacikun?
Insha Allah, ai zan kai ka.
Na'am.
Wannan shine gida na farko, shi Ishaqa, gidan Ishaqa kenan. Sai ainihin gida na biyu gashi, shine wannan, shi ma babban gida ne, gidan Ibrahim. Sai gida na uku gashi can, shi kuma, ka gane ko, shi kuma gidan Abdulrazaki. Abdulrazaki. To bayan sun taso suka yi rugagensu a can nan tsallake wajen NTI. Tun daga nan tsayin wannan fadama nan suka yi rugagensu daga nan har zuwa NTI. To ba za su zauna gari ba garu ba, katanga ba, katanga ba, garu. Suka ce suka yanke shawara za a gina garu saboda yaƙe-yaƙen da ake yi. Suka aika a Faka. A Faka galibinsu bari-bari ne. To tsakanin Babarbare da Bafulatani kuma akwai wasa na mutunci. Suka nemi aikin gayya, su turo musu jama'a a gayya. Lokacin aikin gayya ne, ba wani gwamnati ke bayan abin nan ba. Suka ko turo musu jama'a ɗirkin bi, suka zo suka haɗu da jama'ansu. Kafin wani lokaci nan da nan aka gina garin Rigacikun. Da akwai garu sosai. To da aka gama wannan aikin shine suka zo kuma suka kama gini. Su suna can rugage da jama'a, kowanne kowanne kama ginin gidan shi, da wannan gidan da can da kuma can, da gidaje na yara da yawa, ba kankani ba. To shine suka ci gaba da yin wannan aiki har suka zauna zaman lafiya wannan gari Rigacikun. A wannan lokacin ba jirgi ba mota. To sai aka ce sai mai martaba Sarkin Zazzau na wannan lokaci ya aika, su aika da mutum ɗaya daga cikinsu wanda za a naɗa shi sarki, tunda ba za a zauna gari ba sarki ba. To a lokacin nan malamai ne suna da wani kyaman sarauta ɗin, kuma ga suna da dukiya, ba su damu da shi ba, sai suka ƙi, ba su aika da shi ba. To a nan akwai wani gari ana ce mata shi, na manta sunan tsallaken, hayin rafin nan fadama na can. Sai suka aika da mutum ɗaya. To haɓe ne, ka san Bafulatani da haɓe kuma shi yana da wuya su abin nan, tun da garin su ne nan, duk garin Fulanin ne gaba ɗaya yadda aka yi wannan zama. To sai aka naɗo shi, ko shi ne zai sarautan Fulani, zai abin nan. Su kuma a lokacin nan rai ya ɓaci, suka aiko, aka aiko wasu tare su a wajen anguwar Liman, ƙofa huɗu ne. To sun tafi kamar abu arziki. To daga nan kuma suka tarwatsa su gaba ɗaya, suka koma. To suka zo, da suka dawo gida suka naɗa wakili, aka yi rubuta takarda, a gwangwala ne ake sa wasiƙar. Sai aka yi ma ɗaya daga cikin su siddi, sai Zaria, wata godiya yadda shi suke ba labari. Sai Zaria da zuwa ya je Jafi ya gaisuwa. Sannan fadawa suka zo suka karɓi takardar, aka kai masarki. Sannan aka ce ya sauko, ya zo. Ya zo ya sauka ya bayani. Sannan aka ce to mai martaba Sarki Zazzau na wannan lokacin ce to ai an umarce ku ku zo dan a samu ɗaya daga cikin ku a naɗa ku ne, laifin ku ne, saboda haka ku je ku turo wani wanda za a naɗo shi, wanda za a naɗa shi. To shine aka tura Abdulraziki. Abdulraziki a cikinsu shine babba, daga shi sai Ibrahim. Amma Ibrahim mai wannan gidan shi ma malami ne, isasshen malami, ana kyautata zaton waliyi ne, don da yana da wani martaba na wanda Allah ba shi. Lokacin da za a yi ginin, sun ce shi Abdulrazaki shi zai so ma'asasa ginin. Sai suka ce, ya ce a'a, shi ba zai yi ba. Su suke gaya wannan magana fa, wayannan mutane zan gaya muku suna su duka.
To ba nan firin ya tsaya ba, da fatan za ku biyo mu ranar Laraba domin ci gaban wannan shirin. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.